Ta biyu a cikin addu'o'in buɗe sallah, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Wannan Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito da shi da Nana Aisha daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ashabu sunan al-arba'a su Abu Dawud da su Tirmidhi su Nasa'i da Ibn Majah duk sun fitar da wannan hadisi. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, sarki ya tabbata gare ka tare da gode maka ya Ubangiji. Sarki ya tabbata ko ya tabbata gare ka tare da gode maka ya Ubangiji na. Kamar mai sallah yana faɗin haka ne, kamar kana su ce ahmaduka bihamdika ya rab, ya Allah ina gode maka, ina yabanka da yaban da ya cancanta a yabe ka da shi, kuma ina ainihin tsarkake ka da tsarkakarka. Wa tabarakasmuka, kalmar tabara daga albaraka ne, shine wato alkasratu wal ittisa', faɗaɗar albarkan da yawaitanta. Tabaraka ana nufin ta'azama, albarkarka ta girmama, albarkarka ta yawaita. Kasurat barakatuka fi samawati wal ardi, albarkatunka sun yawaita a sammai, albarkatunka sun yawaita a ƙasa ya Allah. Wa ta'ala jadduka, matsayinka ya ɗaukaka. Kalmar jadd ana nufin matsayi. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, matsayin mai matsayi bai da amfani a wajenka ranar tashin al'iyama ya Ubangiji. Sai wanda ya bi Allah shine yake da daraja a wajenka, wanda ya bi ka. Kenan wa ta'ala jadduka, ko in ce wa tabaraka ismuka, albarkatun sunayenka sun yawaita. Wa tabaraka ismuka, albarkatun sunayenka sun yawaita, sunanka yana da albarka ya Allah. Wa ta'ala jadduka, matsayinka ya ɗaukaka. Wala ilaha gairuka, babu abin bautawa da cancanta in ba kai ba. Tauhidi kenan. Kaga wannan akwai girmama Allah, akwai wato bawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala sifatul ilahiyya, sifa na allantaka, wanda kuma Allah shi ya fi so bawa ya rinƙa mai. Ka dube ta yar gajeriya, ita ce kawai ake so in zaka fara sallah ka fara budewa. Ta fi ƙarfi a sallar farilla. Addu'ar buɗe sallah tana da ƙarfi ne a sallar farilla. Sallar nafila ba a ce a yi waɗannan ba, amma akwai wanda ake yi a sallar nafila ɗin kamar sallar dare. Amma ba yana nuna cewa in za ka yi nafila a zahar ko la'asar sai ka yi waɗannan ba. Amma a farilla to wannan tana da ƙarfi, yana da kyau a yi, kuma annabi yana yi kullum. Ta uku, wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikina. Inna salati, karka ce inna salati, a'a, inna salati, inna daban, salati daban. Wa nusuki, ba karka ce wa nuski, la, wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimina. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta, anta rabbi wa ana abduka, zalamtu nafsi واعترفت بذنبي، واعترفت بذنبي، فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، لا يصرف عني سيئها إلا أنت.
Labbaika wa sa'adaika, labbaika wa sa'adaika, wal khairu kulluhu biyadaika, wal khairu kulluhu biyadaika, والشر ليس إليك, والشر ليس إليك, أنا بك وإليك, أنا بك وإليك, تباركت وتعاليت, تباركت وتعاليت, أستغفرك وأتوب إليك, أستغفرك وأتوب إليك. إمام مسلم يروي wannan hadisin. Sahabin hadisin shine Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib. Wannan ma tana cikin manya-manyan addu'o'i waɗanda suke ɗauke da ma'anoni masu yawa wanda ake da buƙatar musulmi kullum idan zai sallah ya buɗe sallah da ita. Ka haddace gajeriya, ka haddace mai tsawo, wani lokacin ka yi mai tsawo, wani lokacin ka yi gajeriyar. Za ga duk lokacin da aka kawo mai tsawo kuma to romanta bargonta ya fi yawa kuma. Wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan, na fuskantar da fuskata ga wanda ya halicci sammai da ƙasai. Na fuskantar da fuskata, yanzu kana sallah ne ko ba ka kalli gabar ba, to ka miƙa fuskarka ne ga wanda ya halicci sammai da ƙasai. Ana fassara wajjahatu wajhiya da matsayin ina tsarkake addini na, ina tsarkake ayyukana, kuma ina nufin ibadata lillazi fatara samawati wal arda, ga wanda ya halicci sammai da ƙasai gaba ɗaya. Ma'ana wannan ibadan ya Allah ba rabon shaidan ba rabon ɗan adam, dan kai zan yi ta. Kalmar fatara tana nufin khalaqa. Alhamdulillahi fatirus samawati wal ard, alhamdulillahi khaliqus samawati wal ard, lillazi fatara samawati wal arda, ga wanda ya kirkiri halittan sammai da ƙasai tabaraka wa ta'ala, hanifan a miƙe, ya kauce wa dukkan wani addinin ƙarya. Addinin musulunci ya karkace wa duk wani addini na ƙarya. Ma'ana na miƙe a tsaye, na fuskantar da fuskata ga mahaliccin sammai da ƙasai ba tare da tawaya ba, ba tare da kaucewa ba, wanda yake da addini na musulunci, addinin da ya kauce dukkan wani lalataccen addini. Asalin kalmar alhanif a larabci ana nufin almail. In an ce alhanif akan ce hanafa yahnifu, ana nufin wato mala yamilu kenan. Hanif wato addini ne wanda yake ya karkacewa ko ya kaucewa dukkan ƙarya. Tayyib. Wasu malamai suna ce an ce alhanif a wajen larabawa shine duk wanda ya kasance akan addinin Annabi Ibrahim ana ce da shi hanifi. Wanda ya kasance akan addinin Ibrahim ana cewa da shi hanifi ko hanafi. Wa ma ana minal mushrikina, ya Allah bana cikin mushrikai. Bayanin hanif din ne. In an ce hanif to wanda baya cikin mushrikai. Shirka kuma shine bautawa wani Allah, ko ka bautawa gunki, ko ka bautawa itace, ko ka bautawa dan adam, wannan duk shirka ne. Yace inna salati, lallai ibadata. Kalmar salati a nan zaka fassara ta da ibada. Eh, sallan ma ta shiga, dan ko ita ce ai azamul ibadati ko. Inna salati, lallai ibadata, wa nusuki, da yankana. Kalmar annusuk wato ana nufin wato yanka. Duk sallar da zan yi ya Allah a duniya, ko duk ibada da zan yi ya Allah a duniya, duk yankan da zan yi ya Allah a duniya, ibada ma duk yankan ita ma ibada ne, dan ba a yin yanka ba don Allah ba. Ina fata ana fahimta. Kun ga a nan ya hada yanka da sallah dan ibada ne, kamar yadda can ya ce fasalli li rabbika wanhar, fasalli li rabbika wanhar, yi sallah dan Ubangijinka, yi yanka dan Ubangijinka. Shi yasa ba a kiran sunan aljani in za a yi yanka. Wasu kuma suka fassara wa nusuki da hajji na, inna salati wa nusuki, lallai sallata ko ibadata, wa nusuki da hajji na. Ana fassara an-nusuk Da ma'anar hajji, kamar yadda manzo Allah ya ce khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Wa mahayaya wa mamati, ya Allah rayuwata, ya Allah mutuwa na gabaki ɗaya, duk abin da zan aikata a rayuwata, sannan duk abin da zai faru a kaina akan mutuwa da mutuwar kanta, lillahi rabbil alamin, na Ubangiji ne, ubangijin talikai. La sharika la, bana hada Allah da wani abin tarayya wajen ibada. Wa bizalika, da wannan umirtu aka umarce ni, wa ana minal muslimina, wa ana minal muslimina, lalle ina cikin musulmi. Kaga wannan yana nuna ka miƙa fuskar ka ga Ubangiji da kake masa wannan tauhidi. Sai ce Allahumma antal maliku la ilaha illa anta. Allahumma, ya Ubangiji, kai ne mamallakin komai. La ilaha illa anta. Almaliku na hakika shine Allah. Yana cikin sunan Allah almaliku. Me almaliku? Mamallaki, wanda shi ya mallaki komai. Babu abun bauta cancanta in ba kai ba. Anta rabbi, kai ne Ubangiji na, wa ana abduka, kuma ni bawanka ne. Zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina, ina aikata zunubi, ina aikata sabo. Wa taraftu bi dhanbi, kuma ina furuci da zunubi na. Ya Allah ina furuci da laifuffukan da nake yi a gare ka ya Allah. Kenan na neman gafara, kamar yadda annabi Adam ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Baban kama annabi Adam ya ce yayi zunubi yana nema a yafe masa, sai kai ya Allah na yi zunubi kuma ina itirafi, ina furuci cewa ni ɗin nan mai zunubi ne. Shine zalamtu nafsi wa taraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi jami'a, ka gafarta min da zunubaina gaba ɗaya, kakka bar komai ya Allah. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, yadda lamarin yake ba mai gafarta zunubi in ba kai ba. Kun ga wannan yana nuna ba mai yafiya in ba Allah ba. Duk wanda ka je ya ce ya yafe maka, ya yaudare ka, ko wai ya shafa ma kai wai an yafe maka. La yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai yafe zunubi in ba Allah ba. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba mai yafe zunubi in ba Allah ba ya ku ƴan uwana. Wahdini li ahsanil akhlaqi, Allah ka shiryar da ni, ka datar da ni. Wahdini yana nufin arshidni wa waffiqni, ka shiryar da ni li ahsanil akhlaqi, wato ga ɗabi'u mafiya kyau. Ji malam, ya Allah ka shiryar da ni ga aikata ɗabi'ar da tafi kowace kyau, in zama mutum mai kirki mai mutunci, ɗabi'a ta daidai. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah ka kautar gare ni dukkan wani mummunan ɗabi'a. Sayyi'aha ai sayyi'ul akhlaqi, ka raba ni da aikata dukkan mummunan aiki. Qabihuha, mara kyau. La yasrifu anni sayyi'aha illa anta, babu wanda zai kautar da mummunan ɗabi'a daga gare ni in ba kai ba. Shine la yasrifu anni sayyi'aha illa anta, ya Allah ba mai kautar da ni daga mugun ɗabi'a, ɗabi'a mara kyau, ɗabi'ar asha in ba kai ba. Labbaika wa sa'adaika, labbaik ya Allah ina amsa maka kuma ina tsayuwa akan da'a gare ka. Duk lokacin da kace labbaika kana nufin ya Ubangiji ana muqimun ala ta'atika, na yadda da kai, na amsa kiranka, kuma ina nan kan yi maka biyayya ba gudu ba ja da baya. Shine ma'anar labbaika, daga allab ne, in ka lazimci abu ka riƙe. Wa sa'adaika, kuma ina neman rabauta daga gare ka. Sa'adaik daga is'ad ne, daga as-sa'ada ne. Ya Allah ina neman samun rabauta daga gare ka tabaraka wa ta'ala. Shine labbaika wa sa'adaika.
Wa sharru laysa ilaika, ya Allah duk sharri, wal khairu kulluhu biyadaika, dukkan alkhairi yana hannunka ya Allah, dukkan alkhairi yana hannunka, mana babu inda za a samu alheri in ba an biyo ta hannunka ba. Wa sharru laysa ilaika, kuma ba a danganta maka sharri, ba za a ce wa Allah mai sharri ba ne. In gane? Eh, babu girmamawa ai, kamar zagi ne wannan. Amma shi ya halicci sharrin fa, shi ya halicce shi, amma ba a cewa shi yayi, ba a danganta shi gare shi tabaraka wa ta'ala. Dukkan jami'ul kainati khairuha wa sharruha duk Allah ya yi su, naf'uha wa darruha ko naf'uha wa dararuha, amfani da cutuwa duka wannan Allah ne ya halitta da ikonsa da kaddararsa tabaraka wa ta'ala. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi a nan sharri baya kusantar ka ya Allah, wa sharru laysa ilaik, ba a ma kusantar maka da sharri, ba ɗabi'a ka ba ne yin sharri wa ɗan adam, kuma haka Allah ya dace a sifanta shi da shi. Ko ka ce wa sharru laysa ilayka, ya Allah sharri baya haurawa gare ka, yani la yas'adu ilaik. Kun sai an ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu, ko kyakkyawan zance na ƙwarai ga Allah yake tafiya. To shi wannan sharri baya tafiya ga Allah, ba a miƙa sharri ga Allah. Ko kuma asharru laysa ilayka, kamar yadda muka faɗa, la yudafu sharru ilaik, ba a danganta sharri gare ka adaban, saboda ladabi. Kamar ka ce ya khaliqa shar, ya mahalicin sharri, a ba a yin haka, duk da cewa shi halitta, kaga babu mutunci a ciki. Kamar yadda ba a cewa ya khaliqal khanazir, ya mahalicin aladu, akwai girmamawa ka ce Allah ya mahalicin aladu, ya mahalicin aladu da karnuka, ai bai yi ba, daga jima bai yi ba. Amma kuma wani zai ce ba shi halicci aladu ba, ba shi halicci karnuka ba. To ba a cewa Allah a danganta sharri zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala. Ko ka ce dukkan abin da Allah ya zartar babu nufin sharri a ciki, duk da shi ya halicci sharri din, amma babu nufin sharri a ciki, yayi ne sharri dan jaraba ba dan ya yarda da shi ba. Wa sharru laysa ilaika, ya ce ana bika wa ilaika, ana bika wa ilaika, ya Allah ni da kai nake neman kariya, shine ana bika, ana bika, ya Allah da kai nake neman kariya, wa ilaika, ma'ana wa ilaika altaji'u, gare ka nake dogaro, kuma gare ka nake neman kariya, gare ka nake dogaro, gare ka nake rayuwa, gare ka nake mutuwa, kai ne makoma, ilaikal marji'u wal masiru, kai ne makoma take gare ka tabaraka wa ta'ala. Na tsayu da binka, sannan kuma ina neman agaji da taimako daga gare ka. Tabarakta wa ta'alaita, albarkatunka sun yawaita, shine tabarakta, ka cancanci a yabe ka da albarkatunka. Wa ta'alaita, ya Allah ka ɗaukaka, daga ta'ala ne ɗaukaka, ka zama a sama. Tabarakta wa ta'alaita. Astaghfiruka, ina neman afuwa da gafara daga gare ka, wa atubu ilaika, kuma ina tuba izuwa gare ka. Kun ganin duk gaba ɗaya bawa yana nuna gajiyawarsa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita ma tana cikin addu'ar buɗe sallah.